أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله هو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 28 ga watan Rajab, wata na bakwai daga cikin watannin addinin Musulunci. Shekara ta hijira tana ta 1445, wanda ya zo daidai da 8 ga watan biyu shekara ta 2024. A cikin ci gabanmu da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, karatun da muke a cikin wannan masallacin Juma'a mai albarka, Shema Petroleum, Kado, FCT Abuja, a cikin wannan littafi na Akhta'ul Musallin, na kurakuran masallata, kurakuran da mutane suke yi masu yin sallah. In ba manta ba, satin da ya wuce mun tsaya a kurakuran da mutane suke yi a gurin iƙama, gurin iƙaman sallah, kurakuran da mutane suke yi, a nan muka tsaya. Yau da izinin Allah za mu tashi a khata'un qawliyan inda al-qiyam wal qira'a, kurakuran da mutane suke yi na furuci a lokacin da za su fara sallah da kuma fara karatun sallan da za su yi. A nan za mu tashi. Za a iya cewa misali da kabbaran harama zuwa karatun ƙur'ani da ake yi, kurakuran da mutane suke yi wanda suke yin shi da harsunansu, a nan za mu tashi insha Allah. Malai ce mana na farko, at-talaffuzu bin niyyati. Daga cikin kurakuran da mutane suke yi lokacin da za su fara sallah shine ka ji mutum ya furta niyya, mutum ya furta niyya, ya faɗi niyya da harshensa, ila har ma wanda suke kusa da shi su ji. Mutum ya ce nawaitu ada'a salati kaza faradun farilla, misali yanda kamar yanda wasu misali suke faɗi. To bari mu ji me hukuncin shi, me hukuncin furta niyya a addinance, a sunnance, a koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala ya ce wajaharu bin niyyati khata'un wa bid'atun muntashira mutalaffiza biha min afwahi sawad al-muslimin al-a'zam. Mala ya ce ya kamata masu sallah su sani furta niyya lokacin da mutum zai fara sallah. Mala ya ce wannan babban kuskure ne wanda mutane suke yi, kuma bidi'a ce, ƙirƙirarren abu ne a cikin addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar da hakan ba. Muntashiratun mutalaffiza biha, kuma wannan kuskuren da wannan bidi'a ɗin, ƙirƙirarren wannan abun ya yaɗu a bakin mutane da yawa. Da yawa za ka ji masallata idan suka zo za su fara sallah, sai ka ji sun faɗi cewa nawaitu ada'a salati kaza, ko faradun farilla ne, ko naflun ko kaza, yadda aka koyar da su. To mala ya ce wannan kuskure ne, min akhwadil muslimin, yana daga cikin kurakuran da mafi yawanci masu sallah suke yi, furta wannan niyyan. Duna tamayyizu, ba sa bambancewa fa akan misali sallan farilla ce ko kuma sallan nafila ce, a kowace sallah sai sun furta niyya akan cewa ga sallan da za su. Mala ya ce illa man salaka tariqal Mustafa sallallahu alaihi wasallam wattaba hadaihi. Yace da yawa mutane suna irin wannan kurakuran, sai dai fa mutumin da Allah ya kuɓutar da shi.
Wanda yake bin hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma da koyarwan shi a karance, wanda yake yin sallah a karance, ba yana yi ne kamar yadda ga mutane suke yi ba. Su ne kawai ba sa yin furuci lokacin da za su fara sallah. Malam ya ce, wal jaharu wa tahriqul lisani sirran bin niyyati la yajibu wa la yustahabbu bi ittifaqil ulama al muslimin. Malam ya ce ba wannan ba, bari masu sallah ku ji. Malam ya ce mana wal jaharu, bayyana niyya, wa tahriqul lisan, ba ma bayyana niyyan ba, ka furta niyya da harshenka, misali ka faɗe shi a cikin harshenka sirran, kai ko da a sirrance ne, amma dai harshenka ya yi motsi lokacin da za ka yi sallah. Ya ce la yajibu, wannan bai halatta ba, ba daidai ba ne a addinance. Wala yustahabbu, ba ma mustahabi ba ne, babu, ba mustahabi ba ne bittifaqil ulama al muslimin. Mala ce kai dukkan malaman musulmai, malaman musulunci, tun daga manzon Allah har zuwa sahabbai, har zuwa tabi'in, har zuwa menene, har zuwa dai abin nan a immatu arba'a, sun yi ittifaqi akan cewa lallai idan aka zo yin sallah ba a bayyana niyya, ba ma bayyana niyya ba, mutum ma ya faɗi niyyan da bakin shi da harshen shi a sirrance, wannan abun ba daidai ba ne. Abin da mala ya faɗi kenan, ya ce bal inna fa'ilahu mubtadi'un mukhalifun lishari. Ya ce duk mutumin da yake yin haka lokacin da zai fara sallah, to wannan mubtadi'un, mai ƙirƙiro ne, mai yin ƙari ne a cikin addini, mai ƙari ne a cikin addini, mukhalifun lishari, wannan abun da yake yi ya saba ma addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ba koyarwan annabi ba ne, in ji malam. Malam ya ce to tunda ba koyarwan addini ba ne fa, me ya kamata ya kasance ga mutumin da mai yin haka? Malam ya ce wa yustahaqqu at-ta'zir ba'da al-bayan lahu wal israr minhu ala fi'lihi aw fi'liha. Mala ya ce duk mutumin da yake bayyana ɗaura niyya ko yake faɗin shi da harshensa, ya ce lallai liman ko kuma hukuman wannan masallacin, ko kuma in ƙasa ake wacce take misali take aiki da shari'ar addinin musulunci, to za a mai nasiha a karantar da shi, a ce mai manzon Allah bai koyar da haka ba, ya bari, ba daidai ba ne. In kuma ya ƙi ya ci gaba da yi da furta niyan da bayyana ta lokacin da za a yi sallah, mala ya ce to za a hukunta shi. In dai ya ci gaba da bayan an koyar da shi an ce mai wannan abun ba daidai ba ne a addinance, ya daina, ya ƙi dainawa ci gaba da yi, mala ya ce to za a hukunta shi, za a tsoratar da shi, a sa hukuma misali ta hukunta shi in ƙasa ce wacce take aiki da shari'a, take kula da sallolin jama'a. Abinda mala ya faɗi kenan. Sai mala ya ce wala siyama iza aza musallina min ma'ahu. Ya ce ba ma kamar masu cutar da waɗanda suke sallah da su, masu cutar da waɗanda suke sallah da su. Kamar yaya za su cutar da waɗanda suke sallah da su? Mutumin da yake bayyana niyya, in dai ka tsaya kusa da shi a lokacin da yake furta wannan kalaman misali na bayyana niyyan shi, misali ga sallan da zai yi kaza kaza kaza, nawaitu ada'a salati zuhur falalun farilla ne aw fardun farilla ne. To a wannan lokacin kai wanda kake kusa da shi zai ɗauke hankalinka, misali abin da hankalinka ya koma kan abin da yake faɗi. To mala ya ce in har dai ma wanda yake wannan abu misali yana cutar da wanda yake kusa da shi masu yin sallah, to lallai dole ne ya ɗauki mataki a kan shi. Mala ya ce wa zahaba ila hadha alqawl, wannan maganan da ya faɗi ba shi ne fa ya ƙirƙiro maganan ba. Daga cikin mutanen da suka tafi suka tabbatar da wannan maganan da ya faɗi shine ghairu wahidin min al-ulama al-muslimin, Ba mutum ɗaya ba ne, akwai malamai da yawa waɗanda suka faɗi wannan magana. Suka ce duk mutumin da yake ƙoƙarin bayyana niyya lokacin da yake yin sallah, to lallai hukuma ta ɗauki mataki a kan shi, a hana shi, in ya ƙi hannuwa a hukunta shi. Shi ne abin da ya fi dacewa. Haka malamai suka faɗi, in ji malam mawallafin littafi, wannan littafin da muke karantawa. Sai malam ya ci gaba da faɗi, qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa kana sallallahu alaihi wa sallam, cewa lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idza qama ila salati, idan ya tashi lokacin da zai yi sallah, qala, sai ya ce Allahu akbar. Sai manzon Allah kawai ya fara da yin kabbaran harama, ya ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma ko Allah mai girma. Walam yaqul shay'an qablaha. Ibn al-Qayyim ya ce manzon Allah baya faɗin komai bayan an gama iqama, wannan kalmar ita ce yake fara faɗi, sai ya ce Allahu akbar. Ba zai ce nawaitu ada salati kaza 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 sannan ya ce Allahu akbar. Manzon Allah baya wannan. Ana gama yin iqama kai tsaye manzon Allah in ya ga an gama daidaita sahu sai ya juya kalli alƙibla sai ya kabbaran harama. Abinda manzon Allah yake yi kenan. Kuma baya faɗin komai kafin wannan kabbara ɗin, shiru yake yi. Sai mala ya ci gaba da faɗi cewa wala talaffuzu bin niyyati batta, wala talaffaza bin niyyati battatan. Manzon Allah bai taɓa furta niyya ba ko so ɗaya a cikin rayuwar shi, bai taɓa furta niyya a cikin sallan da yake yi ba. Yace wala qala usalli lillahi salata kaza mustaqbal qiblati arba'a raka'atin imaman aw ma'muman. Yace ba ma wannan ba, manzon Allah duk sallolin da yake yi a cikin rayuwar shi, manzon Allah bai taɓa tashi zai yi sallah ba ya ce a cikin niyan cewa usalli lillahi salatu kaza, cewa zai yi ma Allah sallah kaza. Kamar a ce yanzu ya tashi lokacin da zai kabaran harama ya ce ma Allah zan maka sallan azahar ko la'asar, ko kuma zan maka sallan magariba ko isha'i. Manzo Allah bai taɓa faɗin wannan maganan ba, bai taɓa yin haka ba bayan ya fuskanci alƙibla. Har ma ko ka ji ya ƙara ya ce zan maka sallan magariba raka'a uku, ko kuma zan maka sallan azahar raka'a huɗu, ko zan maka sallan asubahi raka'a biyu. Manzo Allah bai taɓa faɗin wannan maganan ba. Kuma ni ne liman, ko kuma a'a ya ce ni ne bi ne akwai liman a gabana. Manzo Allah bai taɓa furta wannan maganan ba. Domin ita niyya tana cikin zuciya ne, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fi mu sanin abin da ke cikin zuciyoyinmu. Sallah dan Allah kake sallah, ba don wanda ke kusa da kai ba ne. Shi Allah ya san abin da ya tsarsu a zuciyanka ko yaya yake. Misali Allah ya fi ka sanin abin da ke cikin zuciyanka. To tunda wanda kake masallan ba kana yin sallah don mutum ba ne ya gani ya yabe ka, to wanda kake masallan ya san sallan da kake yi a wannan lokacin. To kaga shi Allah madaukakin sarki baya buƙatan ka faɗa mai ga abin da za ka yi, domin tun kafin ka je ka yi wannan abun ya san abin da ka kudurta a zuciyanka abin da za ka je ka yi. Kai tun kafin a haife ka ma ya san a lokaci kaza, kafin a yi ka ma ya san a lokaci kaza a rana kaza za ka je ka yi sallar kaza. Shi Allah ya sani, yana sane da wannan. So no need. Allah baya so misali, ko kuma bai ce maka ba misali lokacin da za ka yi zo ka yi sallah sai ka furta mai ga sallar da za ka yi, ka ayyana mai ga sallar da za ka yi ba. Wannan kuskure ne, in ji Imamu Ibn Qayyim yake cewa balanta ma sai ka je wani ya ce zan maka sallah kaza amma kuma ni ne liman, ni ne zan ja mutane sallah, a cikin shi furta niyyar da zai yi. Ko kuma ka ji ya ce a'a zan yi maka sallah ya Allah amma kuma ni ina bin liman ne. Domin a can a cikin Littattafan misali mazhaban Malikiya, a wasu littattafan ko kuma mazhaban Imamu Shafi'i, akwai wanda suka nuna cewa in ka zo za ka yi sallah misali sai ka ɗaura niyya bil iktida'u bil imam, akan cewa misali kai kana bin limami ne da makamancin sakanan gabaki da. To wannan mala ya ce manzon Allah bai taɓa aikata wannan a cikin rayuwar shi, bai taɓa yin wannan ba. Sai mala ya ci gaba da faɗa mana wala qala, cewa manzon Allah ma bai taɓa cewa ba ada'an wala qada'an, wannan sallan da zan maka ya Allah ramako ne zan yi, ko kuma a'a a yanzu nake yin sallan misali akan lokaci. Domin mutumin da misali wata sallah ta wuce mai, kama a kaddara a yanzu mutumin da bai yi sallar magariba ba a yanzu har shafaki misali ya wuce, lokacin sallar isha'i ya shiga, ko kuma mutumin da bai yi sallar asubahi ba har rana ta fito, to wannan sallan ta koma qada'an, ramako yake yi misali abin da ya wuce shi. To ba daidai ba ne misali lokacin da za ka yi sallar asubahi bayan rana ta fito ka zo ka ce ma Allah zan maka sallan asubahi amma ramako ne zan yi, ban yi ta kan lokaci ba. To manzo Allah baya faɗin wannan, bai yi haka ba kuma bai ce a yi haka ba. Wala fardan wala waqatan, cewa wannan sallah ɗin da zan maka manzo Allah bai taɓa cewa farilla bace ko kuma a'a nafila ce ko sallan tadawu'i ba ne, manzo Allah bai taɓa faɗi ba. Wa hadhihi asharu bid'atin, wannan yana daga cikin abubuwa wanda suke 10 ƙirƙirarru a cikin sallah wanda manzon Allah bai koyar da su ba. Walam yunqalu anhu ahdun qattu bi isnadin sahihin wala da'ifin, cewa yin hakan ba taɓa karɓo wani hadisi ko kuma ba taɓa samu daga wani cikin magabata ba, ko mutum ɗaya ya ruwaito wani hadisi wanda yake ingantacce, kai ba ma ingantacce ba, ko da mai rauni, wala musnadin wala mursalin, kai ko da a ce a ga wani hadisi na wanda yake da rauni sosai misali, ko mursal wanda ma yana da yankekke misali, yankekke wanda bai sadu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba taɓa samu ba lafzan wahidan, ko da lafazi ɗaya ne, kalma ɗaya ba taɓa samu daga magabata ba wani wanda ya rubuta cewa in za ka yi sallah sai ka faɗa ma Allah, ka furta niyya a bayyane, kuma ka faɗa ma Allah ga sallan da za ka yi, sannan kuma sallan tana da raka'a kaza, sannan kuma kai ne liman ko kuma kai ake limanta. Babu wanda ya taɓa faɗin wannan maganin. Min hal battata, babu wanda ya taɓa faɗin ta ko da da wasa ba taɓa samu ba. To kun ga duk mutumin da yake wannan a yanzu ba daidai ba ne, shi yasa yana daga cikin manya-manyan kurakuran da mutane suke yi. Mala ya ce bal wala an ahadin min ashabihi, kai daga cikin ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba taɓa samun wani wanda ya faɗi wannan maganan ba. Wala istahsanahu ahadun min at-tabi'in, kai ba ma haka ba, cikin tabi'ai wanda suke da sahabbai ko tabi'u tabi'ina babu wanda ya taɓa cewa wannan abun yana da kyau, cewa lokacin da ka zo yin sallah sai ka furta niyya sannan kuma ka faɗi sallan da za ka yi. Babu wanda ya taɓa cewa in kai haka ka yi daidai, hakan yana da kyau, babu wanda ya taɓa faɗin haka. Walal a'immatu arba'a, wa'annan limamai ko kuma shugabanni guda huɗu, a'immatul arba'a, shugabannin fiqh su ne Imamu Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da Imamu Malik da Abu Hanifa, babu wanda ya taɓa faɗin wannan maganan a cikinsu. Wannan maganan tana cikin Zadul Ma'ad, tana cikin littafin Zadul Ma'ad, wannan maganan da Mala ya faɗa mana. In kana son ka ga ƙarin bayani akai, ka je ka ɗauki Zadul Ma'ad shafi na 201, za ka sami wannan bayani. Sai Mala ya ci gaba da faɗa mana cewa Wa amma daga cikin wanda suka ɗauko wannan maganan suke faɗi, ma ya zahabu ilaihi ba'adu shafi'iyya min at-talaffuz bin niyya, cewa daga cikin mutanen da suke bin mazhaban Imamu Shafi'i akwai waɗanda suka tafi akan cewa ana iya furta niyya ko a faɗe shi da harshe. Ya ce wai kuma abin da suka dogara da shi shine wa yatahajjuna fi zalika bi qawli Shafi'i, suna kafa hujja waje faɗin Imamu Shafi'i cewa la yadkhulu fiha ahadun illa bizikr, cewa wai Imamu Shafi'i ya ce babu wanda zai shiga cikin sallah sai da zikiri, sai da ambaton Allah shine ake shigan sallah. Shine mala ya ce to fa huwa khata'un minhum, wannan kuskuren fahimta ne a gare su, su waɗanda suka fahimci wannan magana a haka. Mala ya ce qala Nawawi, Imamun Nawawi ya ce qala ashabuna, cewa mutanen mu sun ce galata hadha alqa'il wa laysa muradu Shafi'i, cewa mutumin da ya kafa hujja ko kuma ya tafi akan wannan fahimtar tashi akan cewa saboda Imamu Shafi'i ya ce wannan sallah din ba a shiganta sai da zikiri, Imamun Nawawi ya ce wannan ya samu kuskuren fahimta, ya fahimci ba daidai ba. Ya ce muradu Shafi'i, abinda Imamu Shafi'i yake nufi bin nutuki fi salati hadha bal muradu takbir, cewa Imamu Shafi'i ya ce ba a shigan sallah sai da zikiri. Zikirin da ake nufi shine kabbaran harama, shine abin da Imamu Shafi'i yake nufi. Shine Imamu Nawawi ya ce shi wanda ya fahimci wannan magana ana nufin mutum ya furta niyya ne ko ya faɗe ta da harshen sa cewa yana tunanin shine abin da Imamu Shafi'i yake nufi, ya ce to kuskuren fahimta ne, ba daidai ya fahimta ba. Abin da Imamu Shafi'i yake nufi da wannan maganan shi akan cewa ai ba a fara sallah sai da kabbaran harrama, shine abin da Imamu Shafi'i yake nufi. Wannan maganan ita ma za a same ta a cikin littafin Majamu, shafi na 243. Sannan qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ci gaba da faɗi, wa inna ma gharra ba'd al-muta'akhirina qawl Shafi'i, cewa wa'annan mutanen da suka biyo bayan Imamu Shafi'i ko wanda suka zo daga baya, kalman da Imamu Shafi'i ya faɗi ita ta ruɗe su ko ta rikitar da su. Radiyallahu anhu, Allah shi ƙara masa yarda, shi Imamu Shafi'i din fi salati akan maganan sallah, innaha laysat kasiyam, wa cewa Imamu Shafi'i ya ce lalle sallah fa, a lalle ita sallah ba kamar azumi take ba. Wala yadkhulu fiha ahadun illa bi zikri, cewa babu wanda yake shiga cikin sallah sai da zikirin Allah. Wa zanna anna dhikra talaffuzu al-musalli bin niyya, sai wancan cikin ɗaliban nashi ko wanda ya ga wannan magana Imamu Shafi'i sai ya yi tunanin cewa ai abin da Imamu Shafi'i yake nufi cewa mai yin sallah dole ne ya furta yin niyya, shine abin da Imamu Shafi'i yake nufi. Sai Ibn al-Qayyim ya ci gaba cewa innama arada Shafi'i, cewa Imamu Shafi'i abin da yake nufi rahimahullah, Allah shi masa rahama, ai bi zikiri, abin da yake nufi da zikirin Allah a wannan maganar nashi takbiratul ihram, cewa kabbaran harrama ita ce Imamu Shafi'i yake nufi. Walaysa illa wa kaifa yastahibbu Shafi'i amran lam yaf'aluhu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Imam Ibn Qayyim yake cewa haba, ku tsaya mu tsaya mu duba mana, ya za a Imamu Shafi'i ya zai tabbatar da wani abu a cikin addini wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai taɓa aikata shi a cikin rayuwar shi ba, fi salatin wahidi, ko da a cikin sallah ƙwaya ɗaya Manzon Allah bai taɓa yin wannan aikin ba, ya za a ce Imamu Shafi'i zai tabbatar da shi? Wala li ahadin min khulafa'ihi wa ashabihi, cewa ba ma manzon Allah ba, cikin khulafa'u rashidin su ne Sayyidina Abubakarin da Umarin da Usmanin wa Aliyun, ba su tabbatar da shi ba, ba ma su ba, hatta sauran sahabbai babu wanda ya taɓa yin wannan aikin ko kuma faɗin wannan maganan. Ya za a yi Imamu Shafi'i shi ya zai tabbatar da wannan abu? Wa hadha hadayhim wa siratuhum. Mala ci gaba da faɗi fa wannan fa shine koyarwan su sahabbai da kuma hanyarsu. Fa in wajadana ko fa in awjada lana ahadun harfan wahidan anhum fi dhalika qabilnahu. Yace cikin wayanda suka ɗauko wannan maganan suka ce ana iya yin furtaniya, cewa in har dai za su iya kawo mana wani magana ko lafazi guda ɗaya daga gurin manzon Allah ko sahabbai ko tabi'u tabi'in, ya ce to da za mu karɓe shi hannu bibbiyu wannan abin da aka kawo daga gurinsu. Wa qabalnahu bitaslim wal qabul, kuma za mu fuskance shi da karɓa da kuma yarda da abin da aka ɗauko mana daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malam ya ci gaba da faɗi, wala hadaya akmala min hadaihi, babu wata shiryawa da take cikakkiya fiye da shiryawan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wala sunnatan illa ma talaqahu an sahibu shar'i sallallahu alaihi wa sallam. Kuma malam ci gaba da faɗi, mutane fa su sani babu wata sunna ta gaskiya ko ta daidai sai fa abin da su sahabbai ɗin suka zo da shi daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Wannan maganan za a same ta a Zadul Ma'ad. Sannan kuma wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i shi kuma ya faɗi da kansa radiyallahu anhu, Allah shi ƙara masa yarda, yake cewa alwaswasatu fi niyyati salati wa taharatu min jahalin bishar'i aw khabalin bil aqal. Ku ji wannan kalmar Imamu Shafi'i abin da ya faɗi, mu yi tunani a kanta mu fahimce ta da kyau. Imamu Shafi'i yake faɗi da kanshi, alwaswasatu fi niyyati salati, duk mutumin da yake yin magana ko yake yin waswasi ko yake kokonto a lokacin da zai yi niyyan sallah, wa taharati da kuma tsarki, min jahal bi shar'i, cewa wannan yana daga cikin jahiltar shari'ar addinin musulunci, yana daga cikin jahiltar addinin musulunci ko rashin sanin karatun addinin musulunci, au khabarin bil aqali, ko kuma lalacewan ƙwaƙwalwa ko ruɗin ƙwaƙwalwa. Abinda Imamu Shafi'i wannan magana ita ma za a same ta a Al'amru bittiba'i wan nahyi anil mubtadi'at, littafin da yake magana akan bin sunan Annabi Muhammad ko koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma da yin hani game da ƙirƙirarrun abubuwa waɗanda manzon Allah bai san da su ba. Wato wannan maganan za ku gani wani lokaci wanda shakku ta aure shi ko kuma wasu wasu ta shige shi da yawa a cikin kwakwalwan shi. Wani lokaci za ku ga mutum ya kama ruwa ko ya je ya yi fitsari, amma sai ya zo ƙila ya yi alwala, kawai sai ya zo ya dinga kokonto cewa kai yana da alwala ma ko bai da alwala, sai ya tunanin bari ya koma je sake yin alwala kuma. Ko kuma sai ana cikin sallah sai ya ji kamar alwalan shi ta karye. To shine Imamu Shafi'i yake cewa duk mutumin da yake yawaita yin waɗannan abubuwan a cikin sallah, ba shi alwalan ko abin nan ɗin ba, sai ce to wannan yana daga cikin jahiltan shari'a ko kuma Ruɗin ƙwaƙwalwa ko lalacewar kwakwalwar mutum, wacce za ta dinga saka kodin lokaci ka ci gaba da maimaita abinda wanda yake misali ba dole ba, kuma ma ba ma daidai yake ba, misali a lokacin da kake sallah, ko kuma a lokacin da kake sallah mutum ya yawaita yin kokonto. Ya ce wannan yana daga cikin jahiltan shari'a, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cewa da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ka bar abin da kake kokonto misali, ka koma kan abin da baka kokonto a kan shi. Misali a yanzu kana da yaƙini, a yanzu ka je ka shiga bayi, ka je ka yi alwala, ka fito za ka zo ka yi sallah, to ka tafi akan hakan cewa alwalanka tana nan, ko da kana shaiɗan ya zo ya tusa maka cewa ko kamar alwalanka ta karye, ka yi tusa misali alwalanka ya karye, ko kuma yana tunani ko fitsari ya taɓa maka wani jiki a wani guri, ya ce to ka daina wannan. Wannan wasu yana daga cikin aikin shaiɗan da kuma jahiltar shari'a. Allah ya ƙara ganar da mu. Wa qala Ibn Abil Izza al-Hanafi, Ibn Abil Izza al-Hanafi ya ce lam yunqal, babu wanda ya taɓa ciratowa ko kuma ɗaukowa ahadin min al-a'immatil arba'a, daga ɗaya daga cikin waɗannan shugabanni guda huɗu, shugabannin fiqhu waɗanda muke yawan ta lissafo misali ko kuma ambaton sunansu, ya ce su huɗun, wala Shafi'i wala ghairihi, ba ma Imamu Shafi'i ba ko waninsa, bishtirati talaffuz bin niyya, cewa wani ya ce dole in za a yi sallah sai an furta niyya a lokacin da za a yi sallah wata sallah. Malam ya ce babu wanda ya taɓa ɗauko wannan a cikin waɗannan malaman guda huɗu waɗanda suke jagorori a cikin littattafan fiƙihu. Malam ya ci gaba da faɗin cewa wa innaman niyyatu mahallu halqalbu bi ittifaqihim, cewa lalle mutane ya kamata su sani niyya tana cikin zuciya ne, haka suka ittifaqi gabaki ɗayansu, a cikin zuciya ake yin niyya, ba a ɗaura niyya misali da furuci a baki. A cikin niyya, a cikin zuciya ake ɗaura niyya, kamar yadda na buga misali ɗazu, sallah da Allah maɗaukakin sarki shi muke masalla kuma shi muke nuna ya karɓi sallah. To Allah maɗaukakin sarki ya san abin da ke cikin zuciyanka tun kafin ka zo ka fara sallah, ya san wace sallah za ka je ka yi. To ba sai ka furta mai da cewa na ɗaura niyan zai yi sallah kaza da kaza da kaza da kaza ba, shi Allah ya riga ya sani wanda za ka yi sallan don shi. Shi ne malai ci gaba da faɗi, wannan maganan za a same ta a cikin al-ittiba, a cikin littafin Ittiba. Malai ce wa qad warada an-nusus, malai ce haƙiƙa nassoshi sun zo as-sahiha wanda suke ingantattu, as-sabita wanda suke tabbatattu, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda suka inganta daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, litu'ayyida zalika, domin su ƙara ƙarfafa wannan maganan da aka faɗi akan cewa lalle ita niyya tana cikin zuciya ne. Wa hiya kasiratun la tuhsa. Mara yake cewa waɗannan nassoshin ko kuma hadisan suna da yawa, ba a iya ƙididdige su. Mala yake cewa fa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo hadisi daga Nana Aisha, Allah shi ƙara mata yarda ko Allah ƙara yarda da ita, take cewa qalat, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yastaftihu bit takbir, cewa idan zai buɗe sallah abin da yake buɗewa da sallah bayan an yi iqama shine da kabbaran harama. Da kabbaran harama manzo Allah yake buɗe sallah. Idan mai yin iqama ya zo yana iqama yana idarwa, manzon Allah ba zai ce komai ba, kabbaran harama zai yi, sannan sai ya yi du'a'ul istiftah bayan ya yi kabbaran harama. Wannan lokacin ya riga ya shiga cikin sallah.
Abinda Nana Aisha ta faɗi kenan. Wannan hadisin sahihi ne, akhrajahu Imamu Muslim. Imamu Muslim shi rawaito wannan hadisi, hadisi na 498. Sannan mala ya ci gaba da faɗi cewa falau kana hunaka talaffuzun larawa zalika anhu, cewa da akwai furta niyya a lokacin sallah ko kuma a wata ibada cikin ibadoji wanda ake ma Allah, to da an ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya faɗi wannan magana ɗin. Domin duk abin da aka aiko manzon Allah da shi, manzon Allah ya riga ya isar da shi kamar yadda yake. Manzon Allah bai rage komai ba, kamar yadda Allah ya ce mai fasda bima tu'mar wa a'rid anil jahilin, ka bayyana abin da aka umurce ka sannan kuma ka kauda kai daga jahilai wa'inda za su ci gaba da cutar da kai akan ƙoƙarin bayyana gaskiyan da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ka da shi. Mala ci gaba da faɗi, wa kazalika indama allama al-musii salatahu qala lahu sallallahu alaihi wasallam. Haka nan lokacin da wannan sahabin wanda ake laƙaba mai musi'u salatahu, wanda yake ɓata sallan shi ko kuma wanda bai iya sallah ba, lokacin da manzon Allah ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shigo masallaci, ya kabbara sallah, ya je yayi sallah, da ya idar ya zo yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama, manzon Allah ya ce mai irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma kai sallah, kai ba kai sallah ba. Sai da suka yi haka sau uku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin da manzon Allah ya zo gyara mai, da ya dawo na uku, ya ce ma manzon Allah, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya, wannan ita ce sallan da na iya, ban iya sallan da tafi wannan ba. Daga nan sai manzon Allah ya ce mai to zauna, in za ka yi sallah ga yanda za ka yi bayan ka kyautata alwalanka. To abinda manzon Allah ya fara koya mai cewa misali in zai fara sallah bayan iqama, to zai kabbaran harama ne, ba ce mai ya ce nawaitu ada'a salatu zuhuri fararun farilla ba ne, ba faɗa mai wannan maganan ba. Wannan maganan duk bayanin nan da ake ana yin shi akan masu furta niyya a lokacin da za a yi sallah, shine shari'a ba ta yadda da shi. Kamar yadda ya zo shi a hadisin, yadda manzo Allah ce mai idza qumta ila salati, ya kai wannan bawan Allah, in ka tashi za ka yi sallah, fasbigul wudu'a, ka je ka kyautata alwala, ka yi alwala mai kyau, ka kyautata alwalanka, thumma staqbil qiblata, sannan kuma ka fuskanci a qibla, ka kalli a qibla, fakabbir thumma qara ma tayassar, sannan sai kai kabbaran harama bayan ka fuskanci a qibla, sannan kuma sai ka karanta alqur'ani gwargwadon abin da ka iya ko gwargwadon abin da ya sauƙaƙa a gare ka. Abin da manzo Allah ya faɗa mai kenan. Fa qawlu fakabbir tanfa kullu kalami. To faɗin da manzo Allah ya ce kawai ka je kai kabbara, to wannan maganan tana koron kowace magana wacce za a ce ma wanda zai yi sallah zai yi ta bayan an gama iqama. بعد الاستقبال القبلة، بعد الاستقبال من تلفظ بالنية، bayan mutum ya fuskanci a ƙibla, na daga mutum ya furta niyya ya ce na waito a da a salati kaza kaza wa kaza. Wannan kabbaran harama da ita ake farawa shine ma da ci gaba da faɗi, walau kana alwaswasatu aw tahariki shafataini huwa al-mashru' la amarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam allazi allamana kulla shay'in hatta al-qira'a. Cewa wa'annan maganganun da mafi yawancin mutane suke yi lokacin da za a fara sallah, mutum ya ce na waito a da a salati kaza wa kaza, iktida'u bil imam ko kaza kaza. Malam ya ce wannan da daidai ne a cikin addini, to da shi ma manzon Allah ya koyar da mu shi Kamar yadda ya koyar da mu komai, har ya koyar da mu har yadda za mu biya buƙatar mu a cikin bayi. Tunda manzon Allah bai bar yadda za ka biya buƙatar ka a cikin bayi ba, yadda za ka kama ruwa, yadda za ka yi ba haya. To da a sallah ne ma ya fi cancanta da manzon Allah ya koyar da mu wannan. Ya ce fa in ka zo yin sallah sai ka ce kaza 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 kafin kai kabbaran harama ko bayan kai kabbaran harama. To manzo Allah bai yi wannan ba, in ji malam kenan. Wannan magana ita ma za a same ta alkalamu inda zalika bi tawassu' fil Ighathatul Lahfan. Za a samu wannan magana a cikin littafin Ighathatul Lahfan, za ka samu cikakken bayani a cikin wannan. Wal Ifsah, da littafin Ifsah, wa Talbis Iblis, da littafin Talbis Iblis, yanda shaidan yake caccanja ma mutane tunani, misali yake gauraya ma mutane ayyukan da suke yi. Da wa Zadul Ma'ad, da littafin Zadul Ma'ad, duka zaka samu cikakken bayani a cikin wannan littafa akan wannan magana, akan cewa lalle manzon Allah bai ce lokacin da zaka yi sallah ka furta niyya ba ko ka faɗi wata magana bayan ikama. Bayan ikama kai tsaye kabbaran harama za ka yi, sannan ka yi du'a'ul iftitah, sannan ka fara karatun Fatiha, sannan ka karanta ka ɗora abin da za ka ɗora misali a kai. Kamar lokacin kiran sallah ya yi ko? In lokaci ya yi, to bari ina tunanin bari mu ƙara wata magana a nan guda ɗaya, daga nan sai mu tsaya insha Allah, wanda ba ta da yawa sosai. Sai na biyu a cikin abubuwan da mutane suke furtawa a lokacin da za a fara sallah wanda yake ba daidai ba ne, qaulun bi wujubi muqaranati niyyati litakbir, cewa lokacin da mutum ya zo zai kabbaran harrama, to dole ne ya sada kabbaran harrama da niyya, da ɗaura niyya. Lokacin da zaka abin nan, ka ɗaura niyya lokacin da zaka kabbaran harrama, dole ne ka haɗa shi da niyyar sallan da zaka yi. Ma ya ce wa ba'dun nas, mafi yawancin waɗansu mutane, ya ƙuluna bil istihbabu zalika aw wujubihi, cewa wa ai mustahabi ne kai hakan, ko wasu ma suna cewa ai dole ne kai muqaranatu niyya bi takbiratul ihram, ka hada ko kuma ka sada niyya da kabbaran harrama na sallan da za ka yi. Mala ce wa hadha muhalun aqalan, cewa wannan a hankalce ma wannan ba daidai ba ne. Li'anna takbirata wa talaffuzu bihi la budda an yakuna maqudan bil qalb, cewa domin kabbaran harrama da kuma furta niyya wannan ba makawa yana zuma a cikin zuciya ne, a cikin zuciya yake. Fa kaifa yasihu wa qad inshagala alqalbu bin niyya? Ya za a ce misali lokacin da zuciyanka ta yi azama za ta shiga sallah, kuma a ce sai ka furta maganan da za ka faɗi misali na niyya ɗin, misali sai ka sake furta ta, kuma alhalin zuciyanka ta riga ta ƙudurci abinda za ka yi ko kuma abinda za ka sallan da za ka yi. Ya ce fata'ammal zalika wa tabassur, ya kai mai jin wannan karatun a yanzu ko mai karanta wannan littafi, ka zurfafa tunani akan wannan maganan kuma ka lura ka kula sosai. Qala Ibn al-Izza al-Hanafi, Ibn al-Izz al-Hanafi yake cewa qala Shafi'i, cewa Imamu Shafi'i ya ce radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yarda, la yajuzu ma lam yakun dhikrul lisani muqaranan lil qalbi. Imamu Shafi'i ya ce abinda bai kasance zikiri ne ba da harshe ba, kuma a zo a haɗa shi da abin da ke cikin zuciya. Ya ce wa aksarun nas ajizuna an zalika bi itirafihim, cewa mafi yawancin mutane ba su iya yin haka Game da abubuwan da suke raya ma kawunansu ko kuma abin da suke tabbatar ma kawunansu. Wallazi yada al-muqarana, ya ce kuma alhalin abin da ke jawo wannan muqarana din, yada ma yardau sarihul aqal, cewa yana yin kira ne game da abin da cikakken hankali yake yarda da shi. Wannan maganan ita ma za a same ta a cikin littafin al-ittiba, za a same shi a ciki. Bari mu tsaya a nan, sai a abun nan insha Allah sai mu tashi a na uku cikin kurakuran da mutane suke faɗi misali a magana insha Allah. Allah ya kai mu sati mai zuwa. Mun da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Muna fatan Allah ya wuce mana gaba. A zo sai a kira sallah daga nan sai mu abin nan insha Allah. Ta wannan kenan insha Allah nan za mu tsaya. In akwai mai tambaya sai akwai mai sai a yi daga nan sai sallah insha Allah. In kuma babu sai mu yi addu'a. Na'am. Eh, ranar Laraba da Alhamis muke yi kowane sati insha Allah. Eh.
Tsakanin magariba da isha'i.
Na'am, tsakanin magariba da isha'i. To, tun da babu tambaya muna fatan Allah ya samu dace, Allah shi kara taimako mu. Musalati ga Annabi Muhammad. Wa alaikum salam. Na'am.
Ka yi magana akan lokacin da wannan sahabi ya zo yana da yake ba manzon Allah iyaka abin da ya yi.
Na'am.
To sai ka ce kamar yadda karatu ya ba da cewa annabi da ya tashi sai ya ce masa kawai da kabbara harama ya fara.
Na'am.
To babin niyya da babin kamar tasbihat da ake yi kafin sallah kamar yadda ka faɗa. Ko sun zama abin nan ne.
Na'am. Bayani baka wannan farkon karatun baka abin nan ba. Maganan da ake yi a nan a cikin littafin ana magana ne akwai waɗansu waɗanda suke furta niyya a lokacin da za ka yi sallah ko wani abu. Sai ka ji mutum ya ce nawaitu ada'a salati maghrib ko salati isha faralun ko fardun farilla ne faralun, haka za ka yi misali mutum ya faɗi. To malam abin da yake so ya nuna mana misali wannan ba daidai ba ne a addinance furta wannan niyyan a baki ko a harshe manzon Allah bai taɓa yi ba, ba daidai ba ne. Ita niyya tana cikin zuciya ne. Sallan da za ka yi ba kana yin ta don mutum ba ne, ɗan adam ne shine bai san abin da ke cikin zuciyanka ba. Sallan da kake yi don Allah kake yin ta, Allah kake mai sallan. To shi kuma Allah tun kafin ka zo wannan sallan ya san abin da ke cikin zuciyanka, ya san sallan da zaka je ka yi. To no need lokacin da zaka zo ka kabbara wannan sallan sai ka furta ma Allah cewa za ka yi sallah kaza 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 kaza, shi Allah ya san sallan da kake. Abin da ake so a kautar da mutane a kai kenan. A cikin can baya din har ma mala yake cewa in ƙasa wacce take aiki da addinin musulunci ne, take aiki da shari'ar addinin musulunci, to za a karantar da mutumin da yake wannan a ce mai wannan abu manzon Allah bai koyar ba, ba addini ba ne, furta niyya a baki ba addini ba ne. Duk abin da za ka yi ɓangaren ibada ba a furta niyya. In kuma mutum ya ƙi, to aka ce za a haɗa shi da hukuma ma ta yi maganin shi. In ƙasa ce wacce take aiki doka misali da addinin musulunci da ake aiki da shari'a, to za a hana shi misali, in ya bari ma za a yi maganin shi, a ɗauki mataki a kan shi, domin yana cutar da jama'a. Misali wani yanzu misali a kaddara ya je ya ci kila ko albasa ko tafarnuwa ko wani abu haka misali, ya zo lokacin da za a yi sallan kuma yana dagewa sai ya furta niyya misali, to wanda yake da shi zai iya cutuwa da abin nan ɗin shi. To duk mutumin da yake wannan abun misali a taƙaice ma ba addini ba ne, in kai baka da ladan komai tunda annabi bai koyar da shi. Abin da yake son a nuna ma jama'a kenan, ita niyya a cikin zuciya take. Shine malam ya faɗa mana a baya, duka malaman duniya sun ittifaqi akan cewa lalle ita niyya tana cikin zuciya ne, ba a baki take ba, ba a baki take ba.
To wannan sahabi kuma da ka ɗauko maganar shi, misali musi'u salatan, wanda manzo Allah ya koyar da shi sallan shi, abubuwan da ka ce misali ka tambaya abubuwan da ya kamata yake, abin da aka son a koya mana misali a nan, in aka tayar da sallah aka yi iqama, to tsakanin iqama da kabaran harrama ba a cewa komai. Abin da ake son a luratar da jama'a kenan, tsakanin iqama da kabaran harrama ba a cewa komai. Manzon Allah bai taba faɗin wani abu a ciki ba, kuma sahabbai babu wanda ya taba faɗin wani abu a tsakanin wannan, tsakanin iqama da kabaran harrama. Wannan addu'o'in da kace ake yi na addu'o'in istifta, ana yin su bayan kabbaran harrama ne. Sai ka kabbaran harrama sannan za ka yi du'a istifta, sannan ka yi isti'aza, ka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amma a sirce. In kana sallah da riwayat Hafsu an Asim, wayannan qur'anan da muke da su misali a yanzu, duk in ka buɗe misali kowane qur'ani ka ɗauko ka buɗe, in ka buɗe suratul Fatiha zaka ga Bismillahir rahmanir rahim, zaka ga an sa shine aya farko. An fahimta? To in kana karatu da riwayat Hafsu an Asim, ba wata ruwaya ba, ba kamar riwayat Warshu ba ko sauran ruwayoyi ba, to bayan ka yi du'a istifta ka gama, sai ka isti'aza, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim a ciki kenan, ba za ka bayyana shi ba. Sannan sai ka karanta bismillah. To shi wannan bismillah din, in kana ruwaya da wannan karatun, in ka ga dama za ka iya faɗin shi a bayyane, ka ce Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, domin yana cikin ayoyin suratul Fatiha a wannan ruwayan, wannan na wannan qur'anin da yake abin duka qur'anan mun suka ɗauko suka duba ka gani, za ka ga Bismillahir rahmanir rahim shine aya ta farko. In kuma kana karatu da ruwayatu Warshu annafi'i, to shi kuma ya cire basmala, ba ta cikin abun nan suratul Fatiha, ba ta cikin abun nan cikin suratul Fatiha, ya cire ta. To a wannan lokacin zaka isti'aza, sai ka fara kawai alhamdulillahi rabbil alamin. Abubuwan da kake tambaya suna biyo bayan kabbaran harama ne, shine kan muhallin shahidi. Allah ya samu dace. Akwai wata tambayan ko ƙarin bayani?
Ya kan ga zawo a cikin tambaya na alaƙa. Wasu waɗansu bayani a wani a bakin waɗansu malamai a lokacin da ladan ya gama ikama.
Na.
Wasu tsakanin gama ladan da kafin liman ya daga ya ce Allahu Akbar. Akwai buɗaɗɗiyar addu'a kamar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Ba nan take ba, a inda take daga tsakanin kiran sallah da iqama, a nan take wannan addu'a da ake magana. Ba tsakanin iqama ba ne, tsakanin iqama da kabbaran harrama ba a faɗin komai. Wannan addu'an da ka kawo wacce ake yi inda manzo Allah yake cewa ana karɓan addu'a, to wannan bayan kiran sallah ne, tsakanin kiran sallah da iqama ne, ana ake wannan addu'a ne tsakanin kiran sallah da iqama, ba tsakanin iqama da kabbaran harrama ba.
Yawwa.
Mutane su bambance tsakanin kiran sallah da iqama ake addu'a, ba tsakanin iqama da kabarin harama ba. Tsakanin iqama da kabarin harama ba a faɗin komai, manzo Allah shiru yake. Ana gama iqama kabbaran harama yake yi, sannan sai ya kabbaran harama ya je yayi du'a istifta, sannan ya karanta isti'aza, ya karanta basmala, sannan ya fara karatun Fatiha, sannan ya tsora da sauran ayoyin da suka sauƙaƙa ko suran da ta sauƙaƙa a gaba. Wannan shine duka gashi nan muna kan gaban ne a yanzu maganar da ake ciki. Yanzu kun ga Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi abun nan akan shi ne, duk waɗannan maganganu akan su za mu tashi. Muna fatan Allah ya tsara domin kuma Allah ya sa mu dace. Mu salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد في العالمين انك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli ga wannan karatun da muke yi a da muke tsakanin wannan magariba da isha'i din. Allah ka yaye mana matsalolin da muke fama da su a cikin ƙasarmu da musulmai gabaki da kuma Allah ka sa mu cika da imani. Magabatan mu da suka riga mu da mutuwa, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya saka ta ƙarshen mu, kuma Allah ya sa wannan ayyukan muna yin shi don shi ne, kuma Allah ya karɓi wannan ayyukan, Allah ya raba mu aikin lana shi. Wa'inda suka rasu, kamar mutumin da aka ba da shawara ko kuma aka ba da sanarwa cewa ya rasu, Yau ɗin nan surukin Alhaji Adamu da zai aurar da yashi gobe, kuma Allah ya mai rasuwa. Muna fatan Allah ya gafarta mana da sauran mamutan mu gabaki ɗaya, kuma in ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وطرف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم.